Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zamani, kashi na 43 na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Mama Alim nake karanto muku. Salma ce ta ce to, sannan ta karasa wajen su Saudat ɗin, duk sun ji magana da suka yi. Ta ce Hajiya ta ce kar a karɓi kuɗin ku, za mu yi muku komai da abin da kuke so kyauta. Oke kawai suka ce mata, suna kallon junansu cike da mamaki. Gabaki ɗaya sun raina kansu ganin Hibba a gabansu a kuma yanayi mai kyau wanda ba su taɓa tsammani ba. Gabaki ɗayansu su da suke da digiri babu abin da suka tsinana a kansu sai girman kai da ɗaukar kansu manyan mata. Ga Hibba da take da diploma wacce sun girme mata a shekaru, amma tana a babban matsayi. Lallai a koda yaushe mutane su riƙa yi wa 'yan uwansu kyakkyawan zato. Idan mutum yana wata rayuwar mara kyau, a nema mashi shiriya, kar a zage shi ko a kyamace shi, saboda kaddara tana kan kowa. In mutum ba zai faɗa alkhairi ba, to gwara ya shiru. Haka aka yi musu salon gabaki ɗaya har da wankin kafa saboda sun yi datti. Aka gama musu suka wuce. Ko su samu Hibba su yi mata godiya saboda kunyar da ido suke yi da ita. Da kwarjinin da ta yi musu, ko a hanya zancenta suka dinga yi, suna ƙara yi wa kansu karatun ta nutsu, tare da ƙara ba sau da shawara ta yi ƙoƙari ta koma gidan mijinta su zauna lafiya. Ta kuma zauna lafiya da Hibba saboda sun fahimci ba ta da matsala. Saudar kam ta yarda da shawararsu domin hankalinta ya tashi sosai. Burinta ta buɗe ido ta ganta a gidan Mahmud. Haka suka rabu, kowanne yana ƙara yi wa kanshi karatun ta nutsu na rayuwa. Da dare Hibba tana zaune a kujera, Mahmud ya ɗora kafafuwanta akan cinyarsa yana matsa mata suna hira. Yara kuma suna ɗakin sun yi bacci. Hibba ce ta ce mushi cikin murmushi, Mahmud, wai ɗazu baka ga Saudar ba ne ko baka gane ta ba ne? Diya na gansu, me kike so na yi musu? Da ta yi mana magana sai mu kula su, amma tunda suka ga mu suka share, shi yasa ni ma na nuna ban san an yi ruwan halittarsa a wajen ba. Haka ne, ni ma ko a ciki ba su yi min magana ba, sai kallo kawai da suke bina da shi. Kuma na sa yara suka yi musu aiki kyauta, ko godiya ba su yi ba, haka suka tafi. Borin kunya ce kawai sa suka kasa godiya. Sannan ma ko ba su gode ba, in dai dan Allah kika yi musu, ladan ki yana wajen shi. Sosai kuwa, ni wallahi Saudat din ma duk na ga ta lalace. Duk ta yi wani iri. To abin da ta zaɓar wa kanta kenan, in dai zawarci ne ga ta gashi, Allah ya kyauta. Kin ga mu sauya hira, wannan ba daɗi. Ya kare magana yana dake gida tare da taɓi baki. Hiba ce ta murmushi tana cewa an gama abban ambon baby. Ya maganar biyawa Soma Umara, yana nan kuwa? Yana nan insha Allah, zan yi ƙoƙari kafin azumi na biya mata ita da inna. Idan aikin haji ya gabato kuma sai mu haɗa kuɗi mu biya wa baba, don wallahi kuɗin da zai yi saura ba zai kai na biya mashi ba. Ba damuwa. Ai Allah ya cika mana burinmu ya kai mu lafiya. Amin aljanna. Kin ga in mun gama da su nasiya sai mu mu tafi, lokacin bebin mu yayi wayo insha Allah. Allah ya amince, mu je mu kwanta, bacci nake ji. Amma gaskiya kai mun tausa saboda jikina gabaki ɗaya ciwo yake. Na yarda zan miki aiki, yan lele na ce, duk abin da kike so ko ya fi tausa duk zan yi miki. Ya fara mata yana mata murmushi. Haka suka shige ɗaki cike da nishaɗi. Bangaren Saudat kuwa ta nemi bacci ta rasa, sai yanzu take ƙara gane ta yi wa kanta. Akan son zuciyarta ya kai ta tudun da na sani. Tunanin ta yanda za ta koma gidan Mahmud. Dan alamu sun nuna ya daina santa ya koma son Hibba. Dama soyayyar da yake mata da shi kaɗai take takama, gashi yanzu babu ita. Ba ta da tudun dafawa. Hawaye ne ya sauka kuncinta ta share, amma bai hana wani fitowa ba. Kira ne ya shigo wayar ta na Jamil, ce kamar ba za ta ɗauka ba sai da ta kusan tsinkewa. Kafin ta ɗaga ta magana. Kafin ta magana ne ya riga ta. Babe, gabaki ɗaya yau kin manta da ni, na kira ki ya kusa uku baki ɗauka ba, kuma baki kira ni ba. Na san kin ga kira na, me na yi ne kike son ki hukunta ni? Jamil ta kira sunan shi wanda ya sa shi tashi zaune. Dan ya tabbatar tunda ta ambaci sunan so tabbas magana ce za ta yi mashi mai muhimmanci, saboda da baby ta ita ma take kiran shi kamar yadda yake kiranta da baby. Ya kamata zuwa yanzu mu fuskanci gaskiya akan magana auren mu. Ina so ka turo a yi magana don na gaji da wannan jan lokacin da kake mini. Jamil ne ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ci gaba da cewa kin gane ne Saudat, wallahi ina ta ƙoƙarin shigar da maganar ki gidanmu, sai dai sun dage akan sai na yi auren zumunci kafin daga baya na aure ki.
Tuntuni nake son faɗa miki amma na kasa wallahi sai yanzu da kika nemi mu yi magana. Kuma bai dace na ci gaba da yi miki ƙarya ba, gwara na faɗa miki gaskiya. Amma shine kake ta ja min rai Jamil, baka faɗa min ba, ashe dama yaudara ta kake so ka yi. Na gode, kuma ka sani kar ka sake kira na, ka je ka auri yar zumunci. Tsakanina da kai duk wanda ya cuci wani Allah ya saka mishi. Tana kaiwa nan a maganar ta ta kashe waya tana kuka mai cin rai. Gaskiyar sa Aisha ne, ashe Jamil ba auren ta zai yi ba, kawai cutar ta yake sanyi. Me yasa tuntuni bata gane ba? Saboda so ya rufe mata ido. Gaskiya dole ne ta zo ta fara da mara koma gidanta. Dan nan ne ya fi mata alkhairi. Haka ta riƙa juyi tana tunani har gabanin asuba kafin ta samu bacci ya ɗauke ta. Tun daga wannan lokacin Saudat ta soma takurawa Mahmud da kira text message, amma duk baya ɗaukan kiran. Sakon kuma zai karanta sai dai ya dariya goge saboda ba shi da amsar da zai bata. Dan yanzu ba ta maye duk wani gurbi na zuciyarsa, baya tunanin zai iya sanya soyayyar wata mata a ciki. Bai sani ba ko nan gaba, amma yanzu ba space. Kuma dama shi tun asali ba mai son zama da mata biyu ba ne. Kawai dai Allah ya kaddara masa haka a baya, wanda duk Saudat din ce ta ja. Da ta mishi riko mai kyau baya tunanin zai ƙara aure, sai dai in yana cikin kaddararsa. Ko kaɗan baya so yi bata sani saboda kar ya bata mata rai. Yana ƙoƙarin kafa kafa da ita kamar yadda ita ma take kula da shi. Da tun farko ita ya fara aura baya tunanin zai kalli Saudat a wata mata ta biyu. Saudat ta yi iyayinta akan tana son ya maida ta ɗakinta, amma Mahmud ya ki bata ƙofa. Don haka ta tafi plan B wanda ƙawayenta suka bata shawara, ta shirya ta nufi gidan Umma. Ta shiga gidan tana kwaɗa sallama. Umma ce da take kicin ta amsa, sannan ta fito tana ganin ta sai ta mamaki. Rawan mamaki ya bayyana a fuskarta. Ta ƙaraso ta shimfiɗa tabarma a baranda ta ce mata ta zauna. Saudat ta zauna, ita ma Umma ta zauna a ƙaramar kujerar mata. Saudat cike da jin kunya ta gaishe da Umma ta amsa. Ta yi shiru tana sauraron abin da za ta ce mata. Umma, na zo ne akan na baku haƙuri akan abubuwan da na aikata muku a baya. Na gane kuskure na kuma na yarda da laifina. Ku yafe min, ki sa baki Mahmud ya maida ni ɗaki na. Kallon da kawai Umma take yi har ta kai aya a maganar, sannan ta ce, ai ban yi zaton nadama za ta kama ki nan kusa ba. Na yi tunanin yadda kanki yake hayaki sai nan gaba za ki gane haka. Kuma ni ban riƙe ki ba face a da shirya da ne miki. Sai dai ki sani ni ba zan tirsasa shi akan sai ya maida ki ba. Sai dai inda kansa ya ce zai maida auren ku, to zan yi farin ciki na bi lamarin da addu'a. Sauda ce ta ɗago ido cike da hawaye ta shiga mata magiya. Umma ta kafe akan ba za ta sa shi ba sai in shi da kansa ya ce yana son haka. Dole ta miƙe jiki ba kwari ta mata godiya sannan ta wuce gida. A cikin satin Sauda sai da ta je har gidan Aisha da Zainab har da Rahama ta ba su hakurin abin da ta yi musu, sannan ta nemi da su taimaka mata akan Mamu da maida ta ɗakin ta. Kamar yadda Umma ta mata bayani su ma duk haka suka yi mata. Rahama ce kawai ta ce za ta tuntuɓe shi da magana, da abin da ya ce za ta faɗa mata. Sauda har da yi mata godiya haka suka rabu. Ranar Juma'a wanda ya kama cikin Hibba wata 8 da kwanaki ta shirya yara bayan sun dawo makaranta suka wuce gidan innarta saboda inna ta yi fama da zazzaɓi kwana 2. Na aka yi ba a gidan take yi sai yamma take koma gida. Iyatu mai aikin ta ke yi mata komai, girki ne kawai take yi da kanta in ta dawo. Na haka wannan ranar ba za ta samu damar zuwa gidan su Muhammad ba kamar yadda suka saba haɗuwa su sada zumunci. Mahmud kuma ya tafi wajen aiki sai bayan sallar Juma'a ya samu zuwa gidan Umma. Ya haɗu da 'yan uwansa suka sha hirar zumunci. A haka ne Rahama ta shigo mishi da zancen Saudat ɗin inda take cewa ya Mahmud, ina neman wata alfarma a wajenka akan ka yi haƙuri ka mai da Saudat ɗakinta saboda na ga ta yi laushi ta shiga hankalinta. Sannan ko dan albarkacin yaran ku Samir ka yi haƙuri tunda ta gane kuranta. Dan wallahi ba ƙaramin tausayi ta bani ba da ta zo gidana har kuka ta min. Rahama kenan. Na fi ki sanin halin Saudat, har yanzu ban ga wata alamar nadama tare da ita ba. Har mahaifinta ta sa ya kira ni yana bani haƙuri, amma amsar da na ba shi ne yanzu na samu kwanciyar hankali. Dan tunda na auri Saudat ban same shi ba, ina cikin farin ciki na haka ba zan iya maida ta zo ta dagula mana lissafi ba, saboda har gobe bana ganin ta yi hankali tunda bata rabu da ƙawayenta ba. Sannan zuwa yanzu idan ta ya ƙara buɗewa, rayuwa take sanyi, rayuwa take yi son ranta, ba za ta iya zama a ƙarƙashina ba.
Da a baya take cewa ina takura mata. Yanda nake zaman lafiya da Hibba, in ta gani ta zo kishi za ta yi. Hakan zai sa ta ƙara sa mana wuta. In ba ta yi nasara ba ta ƙona mana gida. Ai ban manta da abin da ya faru ba domin ta tsorata ni da mugun kishinta. Na haka a yanzu dai bana ra'ayinta, ban sani ba ko nan gaban Allah ya nufa da akwai sauran zama a tsakaninmu. Na haka ki bata shawara idan ta samu miji ta aurenta, kar ta bata wa kanta lokaci a kaina, saboda Hibba ita ce rayuwata. Ta cike min gurbin komai da nake nema na jin daɗin duniya. Gabaki ɗayansu sun gamsu da bayaninta, sun gamsu da bayaninsa. Don haka Umma ta ce in ta dawo sai ki mata bayani, domin ta riga ta saki damarta, ta bar gini tun ran zane. Dama irin wannan kurewar lokacin ake jiye mata. Allah ya ƙara shirya ta, ya zaba mata miji na gari. Amin Umma, ni daga yau ma dan Allah a rufe shafinta domin kar Hajiya Hibba ta ji, dan bana son abin da zai bata mata rai daidai da ƙwayar zarra, ya faɗa yana murmushi. Gabaki ɗaya dariya suka sanya, daga haka suka rufe shafin Saudat suka kama wata hira. Ko da Saudat ta ji sakonsa hankalin ta yi mugun tashi, ta riƙa yi wa Rahama kuka tana rantsa-rantsa ta tuba ta gyara halinta. Rahama dai bata dai haƙura ba, ta lallaba ta ta tafi. Saudat kuma ta ce bata haƙura ba, za ta yi ƙoƙarin rabuwa da ƙawayenta. Dan ita ma zuwa yanzu ta fahimci ƙawancensu da ita bai amfana mata komai ba, za ta gyara rayuwarta. Ta yi nutsuwar da yake so, kuma za ta ci gaba da bibiyarsa har sai ya sako ya amince zai maida ta ɗakinta, saboda bata ga wani namiji da take so ba a yanzu sama da shi. Ta yarda ta afka cikin guguwar zamani kuma bai tashi wurgi da ita ba sai da bai tashi wurgi da ita ba sai da ya zo kwanar na tuba tare da nadama kafin ya sauke ta a daidai kurewar lokaci wanda ya zame mata ja'iba. Cuta bayan rai, wato ga koshi ga kwanan yunwa kenan. To alhamdulillah masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai suna Zamani, wanda Hausa suke cewa riga kowa da irin tashi. Da fatan darasin da muke yake ciki Allah ya sa za mu amfana da shi. Abin da muka yi na daidai Allah ya haɗa mu a cikin ladan, na kurakure kuma Allah ya yafe mana. Ni ce tawa kamar ko da yaushe Mama Hanif nake mana fatan alkhairi.